Lokacin da ake maganan abu hanyoyi na sulhu, su mutanen nan ya za a yi wannan matsalar a kawar da ita? Mutanen da ake ɗora ma kuɗin nan a ce sai sun biya, ya za a yi su daina biyan wannan kuɗin su ci gaba da rayuwa yadda kowa yake? A'a, wani yana zaune a cikin birni, ba a ƙauyen yake rayuwa ba, ya goge rigarsa, ya sa hularsa tana ƙyalli, ya ce wallahi sai an ci gaba da yaƙi, kuma yaƙin nan ba shi yake yi ba. DW Hausa sun fitar da wani rahoto na abin da ke faruwa a wasu ƙananan hukumomi a cikin jihar Zamfara. Mun zo mana ta kira, mana ce a yi sulhu, ku tsakaninku da Allah shaida ne, da baƙin jini da zagi. Nan yankin ne kaɗai za ka samu al'umma bala'i ya taso mata, kana ce mata ga bala'i, su kuma suna zagin ka, suna kai ne ɗan iska, mutumin banza. Daga lokacin da muka fara maganan ya za a yi sulhu a samu zaman lafiya saboda maslahar yankin nan, babu abin da ba ma gani na maganganu. So abin da muke cewa ko a shine yanzu akwai ƙananan hukumomi kamar haka wanda 'yan bindiga suka sa musu tara sai sun ba su naira miliyan 200. Naira miliyan nawa? Ku duba don Allah fa halin da ake ciki a rayuwar nan. Ya shafi ƙananan hukumomi, akwai wato Ƙauran Namoda, akwai Moriki, sannan akwai Zurmi. Garuruwan da aka sa ma tara sai sun biya akwai 'Yar Dolen Ƙaura, sannan da kuma wato a wannan da gidan a Dagin Ƙaura, wannan 'Yar Dolen Ƙaura, da kuma Gidan Zagi. Wa'annan suka ce za su biya naira miliyan 15. Garuruwa guda nawa? Biyu. Za su biya naira miliyan 15. A fa ƙasar nan fa ake haka ba. Sannan Kanwa za su biya naira miliyan 20. Kaiwa Lamba za su biya naira miliyan 26. Gidan Ɗan Zara za su biya naira miliyan 22. Dumfawa miliyan 16. Jinkirawa miliyan 16. Ruguji miliyan 7. Tabani miliyan 3. Sannan Gidan Duwa miliyan 4 za su biya. To abin da muke cewa tsakaninku da Allah, wannan sun yadda su mutanen da ke yankin wasu sun biya kuɗin, wasu ba su biya ba. Kuma kakkumanta wannan kuɗin ba in sun biya ba shikenan ta ƙare. A shekara na in shekara ta ƙare za su sake zuwa su sake loda musu wani dan a basu su yi noma. Tsakaninku da Allah, yanzu wannan wani nau'i ne na sulhu tsakanin 'yan bindiga da mutanen da ke rayuwa a yankin, ko ba wani nau'i ba ne na sulhu? Dan su a basu su yi me? Su yi noma. To ana cikin irin wannan yanayin, ita gwamnati haƙƙinta ne ta bi duk hanyoyin da za ta bi, sawa'un hanyoyin da gwamnati za ta bi, aiki za ta ɗauke su, su masu wannan sulhu za ta yi da su, an gane? Sannan a wasu a cikinsu, wasu da suka tuba suka bari, za ta yi amfani da su ne kwamandojin irin yadda aka yi da na Maiduguri bayan sun tuba. Wannan haƙƙin gwamnati ne, ita ta fi kowa sani hanyar da za ta bi. To ana cikin irin wannan yanayin, al'ummar da suke rayuwa a wannan yanayin, kai baka hana ba yin wannan sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga, baka hana a ɗora musu wannan kuɗin ba, sai ga gwamnatin tarayya ta ce za ta shigo, za ta shiga tsakiya. Su mutanen da suka samu kansu a cikin irin wannan rayuwar, su suka san hanyar da za su bi, sawa'un nemo mutanen da abin nan suke da alaƙa da shi, ya za ta yi, ita dai ta ce aikinta ne, amma za a cire musu wannan samakin da wannan bala'in su koma. Ita gwamnati makaman da mutanen nan ke da shi siya za ta yi, ya za ta yi, wannan ita ya rage nata, ita ta sanya za ta yi. Amma yaya za ta yi ta cire musu wannan abin su dawo su ci gaba da rayuwa suna noma ba sa biyan ko sisi? Kai da ba area kake ba, ba cikin bala'in kake rayuwa ba, sai ka ce a'a, kai wallahi baka yadda ba a yi sulhu, sai dai a yi me? Sai dai a yaƙi, saboda bala'in ba kai kake shafa ba.
Wannan fa shine abin da wasu da yawa suke ciki fa. Ba su iya hana a ɗora ma mutanen nan kuɗin nan ba, ba su iya hana a biya kuɗin nan ba. Lokacin da ake maganan abu hanyoyi na sulhu, su mutanen nan ya za a yi wannan matsalar a kawar da ita? Mutanen da ake ɗora ma kuɗin nan a ce sai sun biya, ya za a yi su daina biyan wannan kuɗin su ci gaba da rayuwa yadda kowa yake? A'a, wani yana zaune a cikin birni, ba a ƙauyen yake rayuwa ba, ya goge rigarsa, ya sa hularsa tana ƙyalli, ya ce wallahi sai an ci gaba da yaƙi, kuma yaƙin nan ba shi yake yi ba. Eh, ba wani nashi a ciki, ya ce sai an ci gaba da yi. To dan Allah ya za a yi? Don haka mu duk hanyar da gwamnatin tarayya za ta bi, irin mutanen da suke raya irin wannan ƙangin da wannan bala'in, sawa'un sulhu za ta yi, sawa'un kiransu za ta yi, sawa'un siyan makaman za ta yi, sawa'un ɗaukan su aiki za ta yi, mutanen dai da suka samu kansu a irin wannan ƙangin, wallahi kowane irin mataki gwamnati za ta bi, mu muna goyon bayan wannan matakin a kawo ƙarshen wannan abu. Duk kuma wanda ya ce yaƙi za a yi, in malami ne, to ya ajiye malin malin ɗin, ya bar masallaci. Ai waɗanda suke aikin tsaro, soja da 'yan sanda, su ma mazaje ne, shi ma namiji ne. Ya je inda gaske yake a mai tirenin, a ba shi bindiga, ya tafi filin daga, abinda suka kasa shi yayi. Ba shi kenan ba? Amma haka kawai kana zaune ka saboda bala'i ba kai yake ci ba, kana hassasa wuta ka ce wallahi sai an yaƙi. Eh, wallahi eh. To bismillah. Wa alaikum salam.
Wannan duk bayani da kake haka yake. Ni duk wannan garuruwan ka zana, sai na wuce sun je ƙauye.
To.
Amma abin da nake so ba ya fahimta a yanzu, talakawan Zamfara yanzu kashi 70 cikin 100 ba sa buƙatar wani sulhu.
Ba sa buƙata.
Ba su buƙata.
To yanzu ya za?
Ai can bayan makamanci ba akwai lokacin da Yarima a ƙarƙashin gwamnati ne suka zo magana sulhu. To yanzu ka je babu wanda ake zagi a Zamfara irin Yarima. Duk wanda ya ce a yi sulhu, kashi 70 cikin 100 talakawan Zamfara zagi ne su.
To amma kuma
Fahimci, ni yanzu ka gani kawai bakin daji ne. Kuma sama da shekara 5 ko 6 tunda Matawalle ya sulhu da ɓarayi. Mu namu gwamna mai kula da yankin ba a kidnapping a yankin, ba a ɗora mana kuɗi, bai kuma bari wani ɗan ta'adda ya zo ɗora mana kuɗi. Tunda muka ba taɓa biyan ko kuma ba taɓa kama wani a ƙauyen mu ba. Yanzu ni matsala ta bisa hanya, amma ina je ƙauyen maka ma ina kwance gida na nan haka nake ji. Ban da wani fargaba.
Amma hanya ne kake jin tsoron Kar a maka wadda kuma tuku.
Amma hanya nake jin tsoro, ba kai ƙauyen mu ba. Saboda sulhun da muka yi da shi, sun aje makamai, ba sa sa kai. Shi kuma ya ɗauki alƙawarin.
Shiwa?
Shi gwamna ɗan ta'adda da ke kula da yanki. Ai shi ne yan labarai. Mutum da kuma ɗaukar ɗan adam ba a kai shi daji a sha kawo kuɗi. Kujin na hidda su zagaye yankin mu ba sa shiga.
Na gane.
Saboda ya hana su. Mu kuma ba ma sa. Yanzu kamar wata 2 da suka wuce, sai da 'yan sa kai suke gangan ko suka je masallacin juma'a garinmu cewa mu muna tare da barayi saboda
kun yi sulhu da su.
Mun sulhu da su. Mun aje makamai, ba ma sa. Masallacin juma'a nake gaya maka. Sai da mutane mata da maza suka ɗauko makamai suka je ga abu.
Kenan daga cikin fitinar
Sai da aka je moriki wajen yan miya mulki aka yi sulhu, aka yi to ba ruwan ku da su, ba ruwan su.
Su 'yan sa kan.
Su 'yan sa kan. Saboda haka wannan matsala duk abin da kake faɗa yanzu, lokacin da shi Yarima ya zo shiga za su a yi sulhu, wallahi kaji zagin da ake masa, ya kace ka riƙe da bai taɓa alheri a Zamfara.
Eh, ai kawai yanzu bambanci dai insha Allah.
Yanzu kuma wanda suke ce ma gwamnan nan kada a yi sulhu su suke da yawa.
To, kun ji mutanen da suke da matsala.
Wanda a Zamfara ya san haka.
Ana so a magance matsalar su. An gane, akwai abin da ba zai yiwu a faɗa ba nan saboda wajen karatu ne. Kun gane? Amma idan yanzu waɗanda suke yaƙi suka fahimci cewa daga cikin hanyar da za a bi a magance matsalar nan. Yanzu kwanan nan ai mun faɗa mun ce Dogo Gide da aka kira shi, iyayen shi suka mai magana yankin da yake. Kaga shi kaɗai yana komawa ya ba da umarnin cewa duk wanda ke yankin ko ka bari ko ka fita. Yanzu sun faɗa cewa shekara 5 da ta wuce inda aka kasa yin noma da tafiya an koma ana yin noma saboda shi shi kaɗai. Wannan ya nuna maka cewa in ba zama aka yi da mutanen nan ba aka ji Ya za a magance matsalar nan? Magance matsalar yana da, saboda haka akwai bambanci tsakanin matakan da jihohi suke ɗauka da kuma matakan da gwamnatin tarayya take ɗauka. Sannan ku fahimci daga cikin matsalar mu yanzu, ga damuna ta yi, ga shi ana so a yi noma, ko ta yi nisa, ga kuma yanayin da ƙasa ke ciki. Ita gwamnatin tarayya ta fahimci daga cikin hanyoyin da za ta bi 'yan ƙasa su samu sauƙi, dole duk yadda za ta yi sai an mai da mutane gona sun yi mai, sun yi noma, sannan za a iya samun sauƙi a ƙasar. To Bafulatani ya tare, Bahaushe ya tare gari, ya ce bari Fulatani ba zai shigo ba. Shi kuma Bafulatani ya je ya tare daji, ya ce Bahaushe ba zai mai ba. Kaga yanzu algata malam, kayi bayani cewa daga cikin matsalar ku akwai 'yan sa kai. Kaga daga cikin matsalar su akwai wa? Shi yasa muke kiran cewa dole gwamnati, ko kuma muna ba da shawara, wala lamarin 'yan sa kan nan gwamnati dole sai ta duba su. Daga cikin ummul aba'isin fitinar mu a arewacin Najeriya akwai 'yan sa kai. Kuma wallahi in ana so ta zauna lafiya arewa, na rantse muku da Allah, duk inda ake aikin sa kan nan na rashin ka'ida, da sun kama mutum kawai su kashe. Dokar da 'yan sanda da soja DSS ba su da wannan damar, amma 'yan sa kai suna dawa. Wallahi in ba a kashe su ba, na rantse muku da Allah, mutane ba za su daina ɗaukar doka a hannu ba su kuma. Kuma 80% ko 90, in kai magana da su 'yan bindigan nan, za su faɗa maka asalin matsalar su 'yan sa kan nan ne. Shine maganar da ake. Saboda haka mu muna kira cewa dole ne gwamnati ta bi duk hanyar da za ta bi al'ummar duk da take kaji take rayuwa a irin wannan kangin, ya za a yi? Ai lokaci akwai lokutan da in za ka ceto mutum daga bala'i, ba abin da yake so kake mai ba, abin da yake nawa na daidai kawai shi kake dimfara ka yi ka rabu da shi, ko kuwa? Saboda haka dan ba sa so ba shi za a kalla ba, abin da yake na daidai, tunda ai bala'i ne daga ɗan rukuki guda ya fara. Da a ce bala'in ya tsaya can, to da mu da bai zo nan ba sai mu ci gaba da addu'a, sai mu ce to su Allah ya yi me ya yi musu. Amma daga nan ya fara fa zo ya mamaye jihohi. Katsina ta samu kanta cikin matsala, Kaduna ta samu, Sakkwata ta samu, jihar Kebbi ta samu, Naija ta samu. To kuma in ba a tsayar da abun ba, billahi allazi la ilaha illa haka zai ta tafiya sai ya mamaye jihohin nan. Kuma wannan matsalar da mutane suke ganinta ta wutar kabilanci da ake kunna ba da sunan aikin 'yan sa kan nan, ita ce wuta mafi sharri yanzu a arewacin Najeriya. Allah ya sa mu dace. Mu dai mun faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Saboda haka masu kunna wutar rigiman, duk wanda suke cewa kar a yi sulhun nan, suke cewa ba su yadda ba, duk wanda ka ce mai zo ya shiga aikin jami'in tsaro, ba zai shiga ba. Ai haka wani aka mai a Mali, yana yawan surutu akan tsaro a social media, likita ne. Aka kamo shi, aka ja ka mai training, aka bashi bindiga, aka ce to ya tafi filin daga. Ba shi kenan ba? Ina ganin dama haka za a dinga wa mutane a social media, duk wanda ya surutu a kamo shi a mai training a tuna shi filin daga. Ina tabbatar maka za a rage surutu. Eh, Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.